Munafiki. Ko ba haka ba? Abinda na ji wani daga cikin ƴan uwa yana faɗa a social media, ba zan iya tuna ko wane ne ba, amma dai cikin ƴan uwa masu wa'azi Ahlus sunna, ya ce duk da wannan abin da wannan arnan yayi na zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musiba ce babba. Malam Baffa Hotoro ne, musiba ce babba mai tada hankali, domin muminin kware zai gwammace gwanda a ce baya duniya da ya ji wannan musibar. Yace to amma duk da haka Allah ya kunsa jarabawa a ƙarƙashin sa. Yanzu a cikin ƙanƙanin lokaci, wane ne bai gane wancanan ka munafiki ba ne, ko su wancanan ka munafikai ne? A fili munafircin su ya bayyana. Yau har akwai kafirin da yake dan uwanka kuma ya zagi Annabi, amma kuma dan uwanka ne. Wannan shine irin abin da kafiran Makka, munafikan Madina fa suka kulla da kafiran Madina. Ubangiji madaukakin sarki ya ce suna da haɗin baki ta ƙarƙashin ƙasa, sani ne ba ku ba. Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab alam tara ila alladhina nafaqu. Allah ya ce ba ku ga munafikai ba? Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab, wanda suka je suna gaya wa kafirai ƴan uwansu ma'abuta littafi, suna cewa la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. In Muhammad ya ce zai kore ku daga Madina, wallahi za mu fita tare da ku. Wa in qutiltum lanansurannakum, in kuma yaƙanku zai, za mu taimake ku. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah yana rantsewa ƙarya suke. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, in korar tasu za a yi, ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahum, in kuma ca za a yi za a yaƙe su, ba za su taya su ba. Duk ya gama yawon coci coci, shine can daga Bible, shine can daga kaza, wai shi yake zuwa yake tsoma mana baki akan maganar musulunci. Munafikin banza, munafikin wafi, maci amanar Allah. Kuma abin da zai baku mamaki, munafikin farkon ma da yawa Annabi rashin kunya, ɗansa ne ya rama. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha. Abdullahi dan Ubay dan Salul haka ya faɗa, ya ziga sahabbai ya ce kar ku rinka bawa Muhammadu taimako in ya ce za a yi wani aikin alheri, kar ku bayar. La tunfiqu ala man inda Rasulillahi ta yanfadu, ku hana kuɗin ku dan talakawan da suke gefen nasa su watse su bashi waje. Ubangiji ya ce kuma ya kuluna, suna cewa la in raja'ana ila al-madinati, idan muka komo garin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal, madaukaka za su kori makaskanta, ƴan gari za su kori baki. Yana nufin wai shine ɗan gari, Annabi baƙo ne, inda shi haifaffen Madina ne, manzo Allah kuma hijira ya daga Makka ya dawo Madina. To lokacin da ya faɗi wannan magana, da ɗansa ya ji, Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Ubayy ɗan Salul, sai ya maza, daman ya faɗi maganar ne a wajen gari, lokacin an yi tafiya ba a koma gida ba. Ɗansa ya sauri ya je ya sha kansa, ya zara takobi ya tsaya a ƙofar gari. Aka zo aka ga yaro yana huci, aka ce me ya faru? Ya ce na ji babana ya ce wai idan an dawo Madina su ne ‘yan gari za su kori baƙi, yana nufin Annabi ne baƙo. To wallahi shi ne ba zai shiga garin ba, gari na manzan Allah ne. Ya ce kuma na yi haka ne don kada wani musulmi ya yi saurin bige shi, shaiɗan ya zo ya ziga ni, gwanda in bige kayana da kaina. Allah yana so ya ƙasƙantar da shi, ya nuna ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ba za ka yi ba, ɗanka sai ya yi. Sunna kenan ta zame muku ruwan Jakara, in ba a sha a gari ba a sha a ƙauye. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, aka zo aka ce masa to faga Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu can ya zare takobi ya ce zai kashe babansa saboda baban ya zage ka, kuma ya ce ba wanda zai bashi haƙuri ya ji in ba kai ba. Sai manzo Allah ya ce ku je ku ce masa na ce ya bashi. Kaga shi yanzu yana gani yana faɗa da Annabi, amma yanzu a gidansa ma Annabi ya fi shi ƙuri'a. To haka wancan shi ya fito yana kumfar bakin kare arna a lokacin da suka zagi Annabi, a lokacin ɗansa kuma yake cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. Yasa na ga Malam Anas Idris ya ce wallahi ni dai na sauƙaƙa, na so in yi masa raddi mai zafi, amma ɗansa ya cece shi.
Haka ɗazuma na ga Malam Anas Tawfik yana faɗa, zaratan sunna daga gabas da yamma, kudu da arewa, har daga gidan munafukan. Irin yadda Allah ya karya munafukan farko daga gidajensu ƴaƴansu suka yi musu raddi, to haka munafukan yau ma daga gidajensu ƴaƴansu suke musu raddi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka alƙawarin Allah. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna. Allah ya ce ku sani buwaya ta Allah ce, buwaya ta manzan Allah ce, buwaya ta muminai ce. Duk zagon ƙasan da munafiki zai yi ne ya ɓata wa kansa lokaci. A lokacin da kake neman followers, sai ka gama iskancin ka, Allah ya shatale ma kafa. Tun daga gidanka ma ka rasa follower, in dai gayyar tsiya ce, neman follower ce. Kuma abin da zai baka takaici, arnan da kansu suke fitowa suna ce da shi gaskiya baka kyauta ba, wannan mutumin abin da ya ba daidai ba ne. Akwai abin kunyar da yafi wannan? Allah ya kunyata ka tun a duniya. Arne ma da kake goyon bayan nasa, kake neman yadda tasa, ya ce bai yadda ba. To kana tsammanin Allah zai yadda? Kana tsammanin manzo Allah zai yadda? Kana tsammanin mu'mine kuma za su yadda? Wannan ya nuna maka kayi asara tun daga duniya. Khasirar dunya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. Allah ka tsare mu da munafurci. To da haka munafukai tun a ranar farko ta addinin musulunci ba su bar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya huta ba. Yau in sun fito da wancan, gobe su fito da wancan. Yau in sun soke shi ta nan, gobe su soke shi ta nan. Yau in ya kawo sako iri kaza, su zuga mutane su ce ai wannan bai yi kama da hankali ba, ai wannan danna haƙƙin ɗan adam ne, ai wannan kaza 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 ne. Ba abin da ba sa yi. Saboda a ɗabi'arsu ta munafurci, sai abu ya dace da son zuciyarsu sannan za su yarda. Amma dan Allah ya faɗa, dan Annabi ya faɗa, su wannan bai ɗaɗa su da ƙasa ba. Mumini shine wannan ya dame shi, shi da an ce Allah da an ce Annabi, magana ta ƙare. Ta abin da na ga wani abin tausayi sufi yana yi, wai ai a Madina akwai menene menene, yayi ta tatsuniyoyinsa. Da Allah ya tashi matsan bakinsa sai ya ce yanzu wani zai ce sai an kawo aya ko hadisi, to ni ba aya ba hadisi kuma na yadda. Da kansa ya sha talewa kansa kafa. Kwantar da hankalinka, dama mun san da mafarki kake aiki. To mu duk addinin da ba aya ba hadisi ba ruwanmu da shi. Amma da aya ta zo, mu magana ta ƙare. Da hadisi ya zo ya tabbata, mu magana ta ƙare. Amma wani ya shirme shirya mana ƙarya, wallahi bai isa ba. Can ga suka dawai zomo ya ji kiɗan farauta. To da haka Imam Tahawi ya faɗi wannan, wa alaihi dinul muslimin. Sheikh Fauzan kuma ya ci gaba da yin sharhi. Yace wa adamu tadakhuli fi zalika bil afhami wal awhami. Mu ba ma yi wa ayoyin Qur'ani da hadisai kutse mu ce sai mun gano ko sai mun fahimta ko ga abin da muke so sannan in ya dace da san mu yi imani, mu ba mu haka. Wat ta'wilatil batila, kuma ba ma yin tawili batacce, ma'ana canja fassara ko canja ma'ana. Wat tahrifati ad-dalla, kuma ba ma musanya zance na bata. Hadha dinul islam, to wannan shine addinin musulunci na gaskiya, bi khilafi ghairil muslimin, sabanin wanda ba musulmi ba, fa innahum yatadakhaluna fi ma jaa anillah, su kan suna yin kutse da ka cikin duk abin da ya zo daga Allah wa an rasulihi alaihi salatu wassalam, haka nan suna kutse da ka ga duk abin da ya zo daga manzon Allah, wa yuharrikuna al-kalima an mawadi'ihi, kuma suna canjawa maganar Allah bagire, suna canja mata ma'ana, suna canja mata fassara, su dora mata tasu ta kankin kansu, ba wacce Allah yake so ba, ba wacce manzon Allah yayi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk mutumin da yake so ya zama muminin gaske, duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da manzon Allah ya faɗa, abin da ake so kawai kai imani ka sallama, sai ka nemi sanin me Allah yake nufi. Idan malamai sun sani su sanar da kai, kamar yadda muka faɗa a baya, ko su malaman akwai abin da ba su sani ba, kai ba malamai ba, ko annabawa game da sha'anin Allah akwai abin da ba su sani ba, sai abin da ya ga dama ake sani. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ba wanda ya isa ya san wani abu na ilimin Allah sai in ya ga dama. Tambaya nawa mala'ika Jibril yawa annabi ya ce Allahu wa rasuluhu Allahu a'lam, Allah shine mafi sani.
Jibril ya tambayi manzo Allah, atadri mata sa'a, ka san yaushe ne tashin alkiyama? Sai ya ce mal mas'ulu anha ya min as-sa'il. Wanda ke tambayar, wanda ake tambayar bai fi wanda yake tambayar sani ba, ma'ana ni ma ba sani ba. Qur'ani da kansa ya tabbatar da manzo Allah bai san tashin alkiyama ba. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, sai ce ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. Yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah la yujalliha liwaqtiha illa huwa thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. To haka nan gaibu, Qur'ani abu gire nawa ya ce annabi da kansa ya faɗa bai san gaibu ba. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Kaga gaibu ku abu ne mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abin da Allah ya so ya sani ya sanar da shi, amma shi kansa tare da yafi kowa daraja cikin bayin Allah, yafi kowa.